Aure? Ko bobi fa baka da shi? Dariya suka ƙara yi, bai ƙara kallon su ba ya sa makulli ya buɗe ofis ɗin shi. Still suka biyo shi. Wallahi fa na so mu yi rokin wannan gidan kafin ka yi aure. Ka rungumi sorry, in ji Ayan da ke fiddo laptop ɗin shi daga cikin bag. Duk guys ɗin sun yi mashi tsaye. Zama yana kallon su, ya aka yi ne? Ya tambaye su. Kallon juna guys ɗin suka yi, sannan ɗaya ya ce, "Ka nemo mana wata mafitan." Galla masa harara yayi. "Ku tafi bakin aikin ku ko in yi sacking ɗinku yanzun nan," ya faɗa da muryar serious. Dariya suka yi tare da tafawa sannan suka ce, "Yes boss," suka faɗa sannan suka fita. A ɓangaren Ihsan da Flowing da ta shirya sister da brother ɗinta tare da taimakon Husna. Suka raka su har inda suke hawan school bus sannan suka dawo gida. Har yanzu bata bar tunanin matsalar rayuwarta ba. Suna dab da shiga gida wani mai mota ya dinga horn. Bata juya ba sai Husna da ta juya ta kalli saurayin da ke cikin motan. "Baby, ki zo mu shiga cikin gida," in ji Ihsan. Husna ta ce, "Ke bari in je. Kika sani ko nawa mijin ne?" Ta faɗa sannan ta juya ta koma wurin mai motar. Ita kuma Ihsan ta shige gida. Husna na zuwa wurin saurayin suka gaisa sannan saurayin ya ce, "Don Allah ‘yan mata, waccan ‘yar uwarki ce?" Ya tambaye ta. Nan take yanayin fuskar ta ya canza. Ya aka yi? Ta tambaye shi fuskar ta kamar bata taɓa dariya ba. Ta yi min ne. Nan baki ta taɓe sannan ta ce, "Ka faɗa mata." Tana kaiwa nan ta juya. Da sauri saurayin ya ce, "To don Allah ya kira min ita." Banza ta yi da shi ta shige cikin gidan su Ihsan ba tare da ta amsa mashi ba. Cikin kicin ta tarar da Ihsan tana jerawa mai aiki abinci kan tire ta kai kan dining. Jiyowa ta ta kalle ta, "Har kin gama zancen?" Ihsan ta tambaye ta. Lafiya lau, ta yi dariya kamar ba ita ba, sannan ta ce, "Ke raba da ɗan iska." Dariya Ihsan ta yi, "Ke kullum wurin ki samari ɗan iska ne. Yanzu me ya faɗa miki har kika mai da shi ɗan iska?" In ji Ihsan. "Babe, kawai ɗan iska ne," ta amsa mata a taƙaice. Breakfast suka yi ga baki ɗayansu banda sauran yaran da ke school da dad da ke tafiya da breakfast ɗin shi office. Mom na ganin yadda Ihsan ta ɗan saki jiki ta ci abinci kamar ba ita ba. Ta kalli Husna sannan ta ce, "Second daughter, ina gode miki. Kowane lokaci kina ƙoƙarin ba wa ƙawarki ƙwarin gwiwa. Da ban san yadda zan yi da ita ba in babu ke. Na gode, Allah yi miki albarka." Kanta ƙasa ta amsa da amin. Ihsan kama hannunta ta yi ta ce, "Na gode." Harara Husna ta galla mata sannan ta ce, "Na san ke in ina cikin matsala za ki taimaka min, sis." Suna gama breakfast suka gyara gidan kamar yadda suka saba, don duk ranar da Husna ta zo gidan su Ihsan da ita suke aikin gidan. Haka ita ma Ihsan in ta je gidan Husna tare suke aikin su. Shaƙuwarsu ta wuce misali. Unfortunate twins ake kiran su, tunda daga primary school har zuwa yanzu da suke 300 level a BUK. Amincin su ya sa iyayensu aminci, amma one thing is that ba halin su ɗaya ba. Ita Ihsan straightforward ce, ba ta da fuska biyu, amma ita Husna ai fuskoki ma huɗu gare ta. Abin da fuskar take faɗa daban da abin da ke cikin zuciyarta. Kuma nobody knows her true color. Ko uwarta bata san real halinta ba, amma kusan kowane hali na da inda aka samo shi, duk da ba duka halin iyayen yara ke nuna ma yaransu mugun hali ba, amma dai mafi akasari mugun hali ma ko hali mai kyau daga wurin iyaye ake ɗauka. In kana abu to confirm da akwai ɗan da zaka haifa ya fi ka wajen wannan abun. Allah ya sa mu dace, amin. Bayan sallar zuhur Hajiya Amina, wato mahaifiyar Husna, ta zo gidan, lokacin su Ihsan da Mom na zaune falo. Tana sallama Ihsan da Husna suka miƙe da gudu suna rage rage suka isa gare ta. Rungume ta suka yi har suna neman kada ta. "Mami, sannu da zuwa," suka faɗa mata a tare. "Yawa ‘'yan biyun mami," ta faɗa tana rungume da su biyun. Mom kam dariya take tana cewa, "Koyaushe za ku girma? Ki ƙyale mana su tunda ni ba ni da su da yawa," in ji mami, kasancewar yaran ta biyu duk mata, daga Husna sai kanwar ta Firdausi. Zama mami ta suka gaisa da mom, har lokacin su Ihsan na makale da ita. "Mami, ina tsarabar mu?" Ihsan ta tambaye ta. "Ku duba cikin handbag ɗina, ba ku rasa abin lasa," ta faɗa tana ajiye musu handbag ɗinta. Da sauri su biyun suka suru bag ɗin suna dubawa. Husna ce ta ɗauko chewing da kuma chocolate. Tana ɗaukar su ta sama da gudu kam. "Ai wallahi kin yi kaɗan," in ji Ihsan da ke biye da ita da gudu. Mom da mami banda dariya babu abin da suke yi. Mai aiki mom ta kira ta kawo wa mami abin sha, daga nan hira ta ɓarke tsakaninsu. "O ni Aminatu ina mamakin wannan ikon Allah. Ashe duk sai su kawo lefe su fasa auren," in ji mami da ke jimamin abin da ke faruwa. "Ai kam Hajiya.
Tagumi Hajiya Aminatu ta yi for a few minutes, sannan ta miƙe ta koma kusa da Mom. Mom ɗan gyara zamanta ta don ta samu damar fuskantar Hajiya Aminatu. Cikin magana ƙasa-ƙasa Hajiya Aminatu ta fara cewa, "Yanzu Hajiya, wanda mataki kika ɗauka?" Ta faɗa yanda babu mai ji sai Mom. A hankali Mom ta ce, "'Yar uwa, addu'a kawai muke, komai ya farko dole zai yi ƙarshe. Sannan duk nisan jifa ƙasa zai dawo." Ido Mami ta zaro, "Kambu addu'a?" Ta faɗa sounding as if mugun abu ne addu'a. Sannan ta ci gaba da cewa, "Wa ke tsayawa addu'a yanzu? Ai sai a gama da kai kafin addu'ar ta ci." Ta faɗa sound discouraged. "To Hajiya, in ba addu'a ba menene abin yi? Wallahi yanzu dai ina mamaki." Hannunta Mami ta riƙe sannan ta fara cewa, "Kin san Hajiya Hadiza, tamkar ‘yar uwa na ɗauke ki, duk da ta sanadin yaran mu Allah ya haɗa mu. Ba zan ga abin da zai cutar da ke in yi shiru ba, musamman Ihsan. 'Cause tamkar Husna na ɗauke ta. Ina da wani malami a Hotoro, mu je mu je actual abin da ke faruwa." Tunda Mami ta ambaci malami, Mom ta buɗe baki tana kallon ta. Dan banda mamaki babu abin da take yi. A hankali ta ɗaga manyan idanuwanta wanda Ihsan ta gada ta kalli Mami sannan ta ce, "Hajiya, na gode da damuwarki kan matsalar mu, amma gaskiya ba na son na je wajen wani." Kallon mamaki Mami ta yi wa Mom dan bata yi tunanin za ta yi gardama ba akan wannan matsalar. "Amma Hajiya, ba zuwa wurin boka bane ba fa. Kin ga wannan yarinyar tana buƙatar addu'a daga manyan malamai. Dan abin da ke faruwa ba haka nan bane ba. In baki zuwa, ki amince min in tafi da ita wurin malamin ya duba mana ita. Dan Allah," ta faɗa har lokacin tana riƙe da hannun Mom, yanda take magana tamkar ita ce mahaifiyar Ihsan. Wannan matan ba ta da hankali. ‘Yata take son koyawa bin malamai tun yanzu? Allah ya sa bata koya wa ‘yarta ba, dan in haka ne to da akwai matsala. Mom ta faɗa a cikin ranta. A zahiri kan murmushi ta yi tare da ɗora hannunta ɗaya kan hannun Mami da ke riƙe da hannunta. Sannan ta ce, "Hajiya, babu katanga tsakaninmu da Allah. Na san ba kasafai addu'a ke ci da wuri ba, amma mahaƙurci mawadaci. Don haka abin da nake buƙata ki yi wa ‘yarki Ihsan shine ki taimaka mata da addu'a. With Allah Almighty all things are possible. Na san in mijinta ya zo babu abin da isa ya raba su." Mami kallonta ta tsaya yi bata ce ƙala ba. Sai da ta kai aya sannan ta ce, "To shikenan, Allah ya sa mu dace." Ta faɗa ba tare da ta ji komai ba. "Amin, uwar Ihsan da Husna," in ji Mom. Hira suka ci gaba da yi har bayan asar, sannan suka shiga mota da Husna ta ja su suka bar gidan. Mami na tuƙi, Husna zaune gefenta tana chatting da wayarta. Dan ɗaga kanta tai ta ga Mami ba hanyar gida ta yi ba. "Mami, ina za mu?" ta faɗa tana kallon hanya, duk da ta san inda za su amma still sai da ta tambaye ta. "Gidan malam," ta amsa mata a taƙaice. "Ba last week muka je ba?" Kallon su ne ina mamakin abin da ke faruwa. Wato uwar da ‘yar tata suke zuwa gidan malam. "Eh, kuɗi zan kai mashi dan na ji daɗin aikin da ya yi min." "Okay," Husna ta faɗa tana relaxing cikin motar tare da ci gaba da chatting. "Baby," Mami ta kira ta. A hankali ta ɗaga very beautiful face ɗinta ta kalle ta. Mami ta ci gaba da cewa, "Matsalar ƙawarki yana damuna. Gashi na yi wa mahaifiyarta magana kan mu je wajen malam kuma ta ƙi." Nan baki Husna ta taɓe tare da cewa, "To Mami, tunda ba sa so ba sai ki ƙyale su ba." Kallonta Mami ta kuma ta yi mamakin jin irin wannan maganar a bakinta. "Baby, matsalar bai damun ki ne?" Mami ta tambaye ta tana karya kwana. "Mami, yana damuna mana, amma tunda ba son taimako ba sai a ƙyale su ba," ta faɗa. Shikenan. Amma dai zan yi wani abu a kai," in ji Mami da ke fakin a ƙofar wani tsohon gida. Yanda take magana tamkar tana magana da wata ƙawarta, sam kama ba ita ta haifi Husna ba, ni kan mamaki kawai nake yi. Dukkan su fitowa suka yi suka shiga wannan ƙaramin gidan. Da sallama suka shiga cikin gidan, da maraba aka amshe su don da gani matan gidan sun saba da su. "Ina malam?" Mami ta tambayi matan gidan. Babban cikinsu da ke shara ta kalli Mami da murmushi a fuskar ta sannan ta ce, "Ki shiga ciki, yana nan." Mami sallama ta bakin wani ƙaramin ƙofa. Wani murya ya amsa mata. Husna kam zama ta kan wani bench da ke ƙofar ɗakin. "Ke ma ki shiga mana, sai ka ce wata baƙuwa," in ji matar da ke shara. Murmushi Husna ta saki sannan ta ce, "Nan ma yayi," ta amsa mata. Wani babban mutum ne zaune kan ƙaton kafet. Gaisawa suka yi da Mami, da gani mutumin ya ji daɗin zuwan Mami. "Hajiya, da fatan lafiya?" mutumin ya tambaye ta. "Lafiya lau, daman godiya na zo in maka. Wallahi wannan aikin ya yi sosai, ya bani kuɗin da na buƙata." Ta faɗa tana dariya. Shi ma mutumin dariya ya yi. "Ai ba sai kin zo ba, ko waya kika yi ya wadatas," in ji malam.
Ita kam Husna tana jin duk abin da suke cewa, kuma babu alamun surprise tattare da ita, 'cause da ita mami ke zuwa wurin malamin nata. "Ai ya zama dole in zo," ta faɗa tana saka hannu cikin handbag ɗinta. 50,000 ta yi counting ta miƙa wa malam. Mutumin washe baki, "Ga wannan, aikin ka yayi kyau," in ji mami. "Aha, ai kaɗan kenan, kuɗi kam sai an ƙaro maki tunda kin kawo hasafi," in ji malam. "In kam Alhaji ya ƙaro, kai ma za ka ji a jikinka," in ji Hajiya da ke dariyar jin daɗi. Miƙewa ta yi, "Wucewa zan yi saboda daman abin da ya kawo ni kenan." Shi ma tsohon miƙewa ya, "To, na gode." Mami fitowa ta yi, tsohon na biye da ita. "Ke ce kika zo baki shigo kin gaida malam ba?" In ji malam da ya ga Husna da ke zaune kan bench. Murmushi Husna ta yi tana miƙewa tare da gaida shi, shi ma amsawa yana murmushi. Har ƙofar gida ya raka su, suka shige mota suka kama hanyar gida. Ihsan na kwance ta yi rubda ciki. Idanuwan ta lumshe amma ba bacci take ba. Sanye take da doguwar rigar Swiss lace, sai karkaɗa kafa a hankali take yi. Bude ƙofar da aka yi sa ta buɗe ido don juyawa ta yi ta hangi Mom. Da sauri ta miƙe zaune don Mom bata fiye shiga ɗakin ta ba. "Habibati," Mom ta kira ta tana zama a bakin gadonta. Kai Ihsan ta ɗaga tana kallon ta. A hankali Mom ta sa hannu ta ɗan cire mata strand of hair da ke fuskarta. Idanuwanta Mom ta kalla tana jin so da ƙaunar ‘yarta har cikin ranta. "Ki yi haƙuri da jarabawar da Allah ya ɗora miki. Komai yayi farko tabbas zai yi ƙarshe. Kuma don Allah ki bar wannan 3 minutes prayer. Ki dinga zama kan sallayar ki kina roƙon Allah." Rauro Ihsan ta yi da idanuwa. "Kuma don Allah in wani abu kike wanda mu iyayenki ba mu sani ba, to ki bari, don na tabbatar ba haka nan maneman auren ki suke ja da baya ba." Bata ida ba Ihsan ta fashe da kuka tana cewa, "Yanzu Mom, zargi na kike yi?" Da sauri Mom ta girgiza mata kai. "A'a, kawai dai ina baki shawara ne a matsayina na mahaifiyarki," Mom ta faɗa mata tana kama mata hannu da ɗayan hannunta, sannan tana goge mata hawayenta da ɗayan hannunta. "Mom, wallahi bana mugun abu, kuma addu'a I'm trying hard, sai dai bana jure addu'a sosai. Duk lokacin da zan yi sai in riƙa jan barci." "To ki ƙoƙarta ki dinga yi, sai in dai wannan matsalar bai damin ki ba," Mom ta faɗa in a cool voice. "Okay Mom," ta faɗa har lokacin bata bar kuka ba. Rungume ta Mom ta yi tana cewa, "An kar ki sake ki biye wa duk wanda zai nemi ki kauce hanya sanadiyar wannan matsalar. Kin fahimce ni?" "Eh Mom." Bayan kwana 2 ta koma normal kamar babu abin da ya faru, don har lecture ta fara zuwa. Daman ita Ihsan a rayuwar duniya ba ta da aminiya kamar Husna. She can share anything with her. Don sau da dama tana faɗa mata abubuwan da ba ta faɗa wa Mom. Bayan wata ɗaya da fasa auren Ihsan, wani ya fara zuwa wurinta. Family sai cewa suke tana da white blood. Ita kam Husna abin ya fara damunta, don ta san Ihsan bata fita komai ba, amma ko suna tare da an yi hunter Ihsan suke so, daman ga ta good pretender, ba ta nuna wa abin yana damunta, amma har cikin ranta kamar ta mutu take ji, don har cewa take, "Ya za a yi best friend ita ta yi aure in dinga zuwa gidansa as budurwa? Ai wallahi sai dai mu yi tare ko kuma in riga ta," take faɗa wa kanta. Yanzu ƙanwarta da suke har maza sun fara neman ta da aure, amma ita sai dai su zo mata da maganar banza. Yau ta fito daga wanka ɗaure da towel, gaban mirror ta tsaya tare da cire towel ɗinta, ta tsaya yadda Allah ya halicce ta tana kallon kanta. Komai nata kamar ita ta yi wa kanta. Komai nata daidai yake. Amma me yasa babu namijin da ya taɓa zuwa wurinta da sunan aure? Wayanta ya fara ringing, ta duba ta ga Ihsan. Sai da ta saki tsoki sannan ta yi picking. "Hello babe, how far?" Ta yi magana kamar ba ita bace ta yi hissing yanzun nan. Ihsan da ke zaune kan gadonta sanye da skirt and blouse na atamfa ta ce, "Babe, guess what?" Daga can ɓangaren Husna ta galla wayar harara tare da jan wani tsuki sannan ta ce, "What?" With high tone kamar da gaske. Mahmud ya ce zai turo." In ji Ihsan da ke magana sounding extremely happy. Daga can ɓangaren idanuwa Husna ta zaro. Eh? Me take ji ne? Haji ta yi zuciyarta ya buga. Nishi ta fara yi sama-sama, amma da yake annamimiya ce sai ta sake shewa tare da guda tana cewa, "Babe, are you serious?" Ta faɗa kamar da gaske. Babe, haka ya ce wai ya samu aiki a American Embassy, so zai koma can in the next 2 months. Kuma yana son a yi aure kafin lokacin," ta faɗa sounding super duper. Husna riƙe throat ɗinta ta yi don ji ta yi kuka yana neman kubce mata. Kawai sai ta fara cewa, "Na'am, mami, gani nan zuwa." Ta faɗa kamar ana kiranta sannan ta yi saurin cewa, "Babe, bari in kira ki, mami ke kira na." Bata saurari amsar Ihsan ba ta katse wayarta. Dukan ƙasan tiles ta yi kamar an ce buga in baki trillions. Duk yadda take dukan ƙasan ko kaɗan ba ta jin zafin hannunta. Tana dukan ƙasa tana kuka.
Kai, ka ji kamar komai ba na Allah ba ne, yanzu ina nan a kai ƙawata abroad kuma zaman aure, haba, no way, ta faɗa tana ɗaukar wayarta. Wani namba ta kira, bayan an ɗauka ta fara cewa, "Ka ji aiki ya samu. Address and details," wani ƙaton murya ya faɗa daga can ɓangaren. "I will email you," ta faɗa tana kashe wayarta. Miƙewa ta ta ƙara shiga bathroom ta sake wanka. Ta fito ta shirya cikin material lace ɗinkin siket da riga. Bata tsaya kwalliya ba, ta fito ɗakin mami ta shiga. "Mami, ki bani kuɗin TV, zan je gidan su Ihsan." Kallon ta mami ta yi sannan ta ce, "Ba kuna tare ba throughout jiya, kuma ɗazun kun haɗu a lectures, me zaki yi can gidan yanzu?" A hankali Husna ta fara cewa, "Mom, yanzu nan ta kira ni, wai wani ya ce zai turo, shine zan je." Ta faɗi maganar tamkar babu abin da ke damunta. "Wow, masha Allah, har ta samu wani kai, alhamdulillahi." Ta faɗa tana kallon eyeball ɗin ɗiyar tata. A hankali ta fara cewa, "Habiba ce, karki damu, ke ma Allah zai kawo naki idan lokaci yayi." Ta faɗa a hankali don rashin maneman auren ‘yarta yana daga cikin babbar matsalar, kuma yana daga cikin abin da take ba malamanta kuɗi saboda su yi mata addu'an samun miji, amma har yanzu shiru. Kai Husna ta ɗan kauda yanda mami yanda ba za ta ganta ba, sannan ta taɓa baki. Wani purse da ke kan mirror mamin ta umarce ta ta ɗauko mata. Ɗauko mata ta yi, mami ta ɗauko wanke ta bata. "Ki dawo kafin Maghrib." "Okay mami," ta faɗa sannan ta saka kuɗin cikin handbag ɗinta. A ɓangaren Ihsan kan farin ciki kawai take, nan ta fi son Mahmud kan sauran maneman aurenta. Ba ƙaramin kwanta mata yayi ba, tunda ya ɗauko ta daga school ya faɗa mata zai aiko sannan ya ijiye ta ya wuce. Ko mom bata faɗa mawa ba, ta shiga ɗakin ta ta kira Husna. Jiran kiran Husna ta tsaya har lokacin asar, kasancewar yau Friday da wuri suke gama lecture. Sallah ce ta sauko, bata fi minti 5 da saukowa ba sai ga Husna. Da gudu Husna ta rungume ta. "Baby, ina murna sosai," Husna ta faɗa cikin farin ciki. Da sauri Ihsan ta ce, "Kar ki bari mom ta ji, ban faɗa mata ba tukunna. Ke ce mutum ta farko da na faɗa mawa," ta faɗa cikin muryarta a hankali. Ko mom Husna bata gaida ba suka hau sama suka fara labartawa. Murna wurin Husna kamar gidansu za a aiko. Har addu'a ta dinga yi mata kan Allah ya sa kar a fasa wannan kamar gaske. Ita kam Ihsan sai amin take cewa. Cikin dabara ta faɗa mata inda Muhammad ke zama. Wajen ƙarfe 5 Husna ta ce za ta tafi. Ihsan miƙewa ta yi don raka ta. Husna kallonta ta yi, "Babe, ina za ki?" ta tambaye ta kamar bata san abin da za ta yi ba. "Ina so ne na raka ki," in ji Ihsan. Hararar ta Husna ta yi sannan ta ce, "Da wannan kayan da kika saka tun safe?" Dariya Ihsan ta yi tana cewa, "Wallahi sis, tun da na dawo ko ruwa ban sha ba saboda murna." Ita ma Husna dariya ta yi tana cewa, "Sarauniyar zumuɗi, ki je da sauri ki yi wanka ki fito ki raka ni. Kuma wallahi in kin daɗe tafiya ta zan yi." Bata ida ba Ihsan ta shiga cikin bathroom da gudu. "Yanzun nan zan fito." Husna ta bi bayanta da harara sannan ta yi saurin ɗaukar wayarta ta buɗe ta tura foto da wani guy da nake tunanin shine Mahmud. Komawa wurinta ta yi tana cewa, "Wallahi ki fito ko in tafiya ta." Ta faɗa da ƙarfi. Da sauri Ihsan ta fito ɗaure da towel, ko shafa bata yi ba ta saka pant da bra sannan ta ɗauko wata black jallabiya ta saka tare da yafa veil sannan suka sauko downstairs. A falo suka tarar da mommy da sauran family na Ihsan. Gaida su Husna ta yi sannan ta wuce. Fitowa suka yi suka hau kan titin straight ɗinsu. A daidai lokacin Ayan ya dawo daga wajen aiki. Tun daga nesa ya hango checks biyu sun baje kan titi. Kasancewar motoci ba su fiye bin wurin ba saboda residential road ne. Ji yadda waɗannan yaran suka haye kan titi kamar na ubansu, in ji Ayan da ke tuƙi. Yana zuwa kusa da su ya fara horn. Gani ya ba su da niyyar ba shi hanya. Ƙara horn ya yi da ƙarfi, gani ya mai material ta yi ƙoƙarin matsawa. Ita kuma mai jallabiya ta riƙe mata hannu alamar kar ta matsa. Sai gani ya ta nuna mashi sauran hanyar. A lokacin Ihsan cewa Husna ta, "Babe, rabu da kowaye, ba ga titi nan ba, ko da a mota 10 zai wuce lokaci ɗaya." "Kam amma this girl sun raina min hankali," in ji Ayan da ya cika ya fam. Daman da wani fushin ya taho daga wurin aiki don yau san bai huta ba. Dan ga friend ɗin shi wanda yake aiki waje ɗaya da su sun ba shi haushi. Horn ya ƙare kamar zai fasa masa kunne. Amma hannunsu riƙe da juna sai tafiya suke cikin ƙasaita. Kuma abin haushi ko juyowa ba su yi ba balle su kalle shi. Da sauri ya tsaida da motar ba tare da ya rufe ba ya fito. A fusace ya nufe su, su kan ba san yana yi ba. Ba su ankara ba suka ji an kama masa hannu dukansu. Juyowa suka yi, kan uban nan, in ji Ihsan. Ita kam Husna tsayawa kallon wannan handsome face ta yi, don tun da take bata taɓa ganin black guy da ya yi mata kamar wannan guy ɗin ba. Ayan kan fuskar shi kamar bai taɓa dariya ba ya ja su gefen titi. Sannan ya fara cewa, "Titin na gidanku ne?" Ya faɗa yana nuna su one after the other.
Husna kam kusan somewa ta yi saboda daɗin muryar shi, sai kallon cute lips ɗin shi take yi. Ita kam Ihsan kamar ta kashe kanta don takaici. Don ta san shi, banda hararar shi babu abin da take yi. To ko ba titin gidanmu bane sai aka ce ka kama mana hannu, in ji Ihsan ta faɗa a fusace. Hannun banza gare ki, ke har wani hannu gare ki? Stupid, ya faɗa yana komawa cikin motar shi. So.